Mubtada hina yakunu jumlatan aw shabh jumla. Wato labarin tushen magana lokacin da yake kasancewa dunkulalliyar magana au shabahu jumla ko makamanciyar jumla. Wato abinda za a fi gane shabahu jumla a cikin sauƙi a Ƙur'ani, duk inda ka samu inda lahi, inda nasi, inda rasuli, fauƙa ko tahata ko fi ko min ko ila ko ala ko bi, duk inda ka samu irin wannan usulubin shi ake kira shabahu jumla. Duk inda aka samu fauƙa, tahata, amama, wara'a, inda, duk inda aka samu waɗannan suna daga cikin shabahu jumla. To sai dai ma'anar shabahu jumla ko me take bamu shine kuma sai mun shiga ciki. Al'amsila, sai ce misali, ga misalai. Idan na ce alharakatu tuqwal abalati, na ce kai motsa jiki yana ƙarfafa gabbai. Tuqwal abalati yana ƙarfafa gabbai. Wannan wace irin jimla ce daga cikin misalan jimlolin da na kawo? Tana cikin shabahu jimla ko tana cikin almubtada wa kabar kawai? Yanzu wani bayanin nan ko rabin minti bana jin an yi. Tana cikin shabahu jumla ko ba ta ciki? Eh? Malam Nura kenan, jumla fi'iliya kenan, ba ta cikin shabahu jumla. Sai na tsallaka na ce alkhitabu fil qimtari, littafin fa yana cikin gafakar. To wannan ma tana daga cikin wace irin jumla kenan? Wannan ita ce shabahu jumla, saboda dalilin me? Limaza kanat shabahu jumla? Saboda shigowar fi. Sai ce annazafatu tunashidul jisma, tsafta fa tana inganta, tana ba jiki nishaɗi. Sai na ce a surju alal farsi, sirdin yana kan doki. Kaga wannan ta zama wace irin jimla kuma? Saboda shigowar me? Anta a ɗa'atal amra, kai fa ka bi al'amarin, ka yi biyayya ga al'amarin. Sai na ce almaɗar mina sahabi, ruwan sama fa yana zuwa ne daga gajimare. Wannan ta zama shabahu jumla ko bata zama ba? To duk inda Ƙur'ani ya zo aka kawo irin wannan usuluban shine shabahu jumla. Sai na ce a sulhafatu zahafat, akwai kyauta wanda ya fasara mana sulhafatu. A larabcin da muke yi da a gobura duk mun kawo irin wannan karatu. Menene a sulhafatu? Kunkuru dan uwanka ƙwarai kuwa. Kai ba da kai ma muka yi karatun ba. Aka ce kunkuru zahafat ya yi rarrafe. Annajatu fi sidiki, tsira yana da alaka da gaskiya. Ko annajatu fi sidiki, tsira na tare da gaskiya. Sai ce almuhazzabu asdiqa'uhu kasiruna, wanda ke da kyakkyawar ɗabi'a abokanansa masu yawa ne. Sai na ce alƙanɗaratu fauqan nili. Menene ƙanɗara? Gada kenan. Gada ai tana saman tekun ne, tana saman rafin. Kaga anan mun gama da shabahu jumla ko? To wannan kuma wace irin jumla ce?
Ita ma shabahu jumla.
Saboda me?
Saboda fauka. Ai kai karatun tun ɗazu ka riga kai.
Ya ƙwaƙwalwa ce ban sani ba ko ta manta. Almisibahu bau'uhu shadidun. To Qur'ani kaga dai ya kawo ai akwai inda zaka ga fauka, akwai inda zaka ga tahata, akwai inda za daga in ba nan ne yazo in shine yazo abun nan. Akwai inda zamu ga tata, akwai inda zamu ga duka waɗannan su ake kira shabahu jumla. Sai ce almisbahu dawuhu shadidun, ai fitilar hasken mai tsanani ne. Almutanazzahu amama albaiti, almutanazzahu mai shakatawar yana gaban gidan. Albaitu jamaluha sharafun ko? Albintu kai ba baitu ba. Albintu jamaluha yarinya aikan ta a ce asharafu ɗaukaka. As-sa'atu ta hatal
Jamaluha sharafu.
Sharafu ɗaukaka, a ce ta ɗaukaka. As-sa'atu ta hatal wusadati, agogon na ƙarƙashin fulo. Atujaru ya yake kafintan atujaru ‘yan kasuwa kenan, ba na jaru ba, tujaru ‘yan kasuwa kenan. Shu'aruhum, wa zai gaya mana shi'aru? Kila ya samu kyauta in ya faɗa. Banda ɗan Libya dai.
Shi'aruhum.
Shi'aru, ma ma'ana shi'aru? Me?
Sha'aru fa, to na ji sha'aru gashi, sha'aru fa. To wato 'yan kasuwa gashin su me? Wannan barka sai hankali. Eh, gashin su daban ne ko?
Shugaba dai in aka yi canjin shugaba dai sai an yi wani abu.
To kaga idan aka ce sha'aru gashi, shi'aru take, kamar ba akwai national anthem taken ƙasa, to su kuma Laraba za su ce shi'aru take, sha'aru gashi. Da ka mai da wasalin ƙasa ya zama take, in ya koma sama ya zama gashin naka. To ai nan shi'aru yayi ko?
Shi'aruhum, shi'aruhum.
Ya ce to ‘yan kasuwa shi'aruhum taken su a sidiku gaskiya.
Gaskiya.
Ya ka ce take yabo ne, to taken ‘yan kasuwa ya zama gaskiya. Arrahatu hutu kuma ba'ada ta'abi, bayan wahala ake yin sa. To muna da ba'adu, shi ma yana daga cikin me shabau jumla ko? Ko ba daga ciki don bari ya kawo shi daga ƙarshe, shi wani iri ne wannan ba'adu ɗin? Shabahu jumla ne shi ma, da wara'a, da ba'adu, da tahata, da amama, da fauka, da fi, da ala, da min, da ila, da bi, dukkan su irin waɗannan su ake kira shabahu jumla. Abinda zaka gane shi da wuri in ba za ka riƙe harufan ba, duk inda aka kawo wani harafi sannan gabansa aka yi kisra to shabahu jumla ne. Ka taɓa ganin fauka gabansa ya yi fata a ƙur'ani? Guri ɗaya a rama. Fauka
Ya zama fauki ko fauki.
ya zama fauki. A'a, fauka abin da zai zo gaban faukan. Yanzu nan ba an ce faukan nili ba, sai mu samu faukan nila.
Abin da wahala ya
A ƙur'ani wurin da ya kawo fauka kuma ya yi fataha ko ya rufu'a guri ɗaya tal in akwai. To, ka gano shi ko? To, amama fa ko ta hata, ta jarimin
Ta hati. In ko yayi ta hata to ba zai kawo min ba.
To ba'adu fa. To wannan Albasu bincike ce al'ismul waqi'u sunan da ya faɗo fi a wani kulli misalin a farkon kowane misali min al-amsalati sabiqa daga misalan da suka gabata mubtada. In ka lura tushen labari ne fa aina kabar huto, ina labarin da yake baka? Sai ce kuzi ɗaifatal ula, ɗauki kashin farko min al-amsila na misalan, tajidu jumlatan zaka samu jumla fi'iliya ta aiki ba da kulli mubtada bayan kowane tushen zance. Wa annahu idza huzifat hadhihi aljumla, yadda lamar yake da za a shafa wannan jumla la tatimmu fa'ida, fa'idar ba za ta cika ba bil mubtada'i ta hanyar tushen maganar wahdahu shi kadai. Walamma kana al-kabaru da'iman, a lokacin da labarin da yake bayarwa ya zama a koyaushe huwa allazi yutimmul fa'idata shike cika fa'idar bayanin, wajaba an takuna hadhihi jumla, to wannan jumla wajaba ta kasance kabaral mubtada labari ne na tushen magana. Wa minas sahali, yana daga abu mai sauƙi ma an tudrika ka gano min al-amsalati daga cikin misalan nan anna kulla jumlatin kowace jumla min hadhihi jumal daga cikin wannan jumloli tashtamilu ala lamirin ta ƙunshi lamiri yarbidu bil mubtada wanda yake dunkule ta da tushen maganar da ta zo da shi. Summa unzur ila da'ifati saniya, sannan ka sake dubawa zuwa kashi na biyu min al-amsila na misalan, tajidu ba da kulli mubtada bayan kowane tushen magana zaka samu isman suna marfu'an wanda aka yi warfu'a. Ina yake magana ne tukunna? Almuhazzabu, asdiqa'u, almisbahu, rau'u, albintu, jamalu, atujaru, shi'aru.
Almuhazzabu.
Shi yake magana. Ai ce misali na biyu, wancan na uku ka kawo. Ba ku kula da lambar karatu. Yace hadha al-ism huwa al-kabar? Fa hal hadha al-ismu, yanzu wannan sunan shine labarin? La, ya ce a'a, li'annahu la tatimu bil fa'ida, ai fa'ida ba ta cika da shi. Idan na ce alharakatu tuqwa, ai motsa jiki yana ƙarfafa, sai ne shiru, labarin zai cika?
Ba zai cika bai ma cika ba kuma.
Annazafatu tunashidu, ai tsafta tana ba da nishadi. A ina take ba da shi? Yasa ya ce ba za ta ce a'a. To irin wannan salon in ya zo labarin ba zai cika ba har sai an samu kalma uku in ka lura. Amma akwai wanda kalma biyu ke cika, annajamu saqibu, shi kalma biyu za ta cika. To waya aka yi haka nan kalma biyu ta ki ba mu cikakken labari, me yasa? Wa zai gano ne? To in kana duba Qur'ani, idan kaga an yi almutada alif da lanjaye ko an yi suna Kuma sai aka biyo da fi'ili a ciki tsakiya. Alharakatu tuqwa fi'ili ne, annazafatu tunashidu fi'ili ne, anta adata fi'ili ne, as-salafatu zahafar fi'ili ne. Almuhazzabu asdiqa'u hu, shi mai tarbiya abokanansa shi ma ba zai cika ba. Amma asdiqa'u wani iri ne shi kuma, fi'ili ne ko ism ne?
Ismi ne.
Suna ne. To sai ya ce idan ka kula a wannan tajriba da kullum mubtada'in isman marfu'an, gurin nake ko na dawo bayi dai. Gaira annaka iza nazarta, sai dai kai idan ka sake duba ilal ibarati zuwa manuniyar da aka yi kulla gaba ɗayanta, allati ja'at ba da kulli mubtadan, wadda take zuwa bayan kowane tushen zance, ra'aitaha zaka ganta ta ta'allafa min ismaini, tana kunsa suna biyu marfu'aini masu rufu'o'i, yakuna ni jumlatan ismiya, wanda za su zamanto jumla ta suna. Wa ra'aita annal fa'idata, zaka ga fa'idar da take bawa ta timmu bi hadhihi jumla ismiya, tana cika wannan jumla ta suna. Fa hadhihi jumla, wannan jumla izan a wannan yanayi hila kabaru, ita ce labarin. Wa idza raja'ta ila kulli jumlatin min hadhihi jumali, idan ka koma ga kowace jumla daga cikin wannan jumloli, wajadta annaha tashtamilu ala lamirin yarbiduha, zaka ga lamiri yana dunkule ma'anarta bil mubtada. Wa ina lamirin yake ba? A nuna min lamiri. To, wannan karatu dai. To lamiri fa kawai aka tambaya.
Hum.
Ina hum a wurin?
Haifa shu'aruhum jamaluha.
A misalin da ya bayar akan lambar karatun ne ya ba da misalin, koko kai ne ka ɗauko a gurin? Eh? Dukka wahala. Asdiqa'u hu rau'u hu lamiri, jamalu ha lamiri, shikenan duk ka ci jarabawar, babu inda ba to amma hu da ha din lamirin na suwaye?
Ha na mace.
Rau'u fa?
Ra'u. Sai dai araba.
Ta'ammal ya ce ta'ammal ba da zalika ɗaibatu saniya, yi la'akari bayan haka kashi na salisa na uku, da jidu ba da kullum mubtada, zaka samu bayan kowane tushen zance akwai harfu jarrin. Mun dawo kan labarin. Akwai harfi mai sa wasali ƙasa, wa isman majaruran, da suna wanda aka yi wasali ƙasa, filkim ɗari, alal farsi, mina sahabi, fi sidiki, fauqan nili, amamal baiti, tatal wisadati, ba'ada ta'abi. Wannan su yake magana.
Na'am.
Yace to me yasa suka zama haka? Wa annal fa'idata, lallai wannan fa'ida ta timmu bihima ma'an, tana cika tare da su. Fa kabar al mubtada iz huwa al jar wal majrur, kaga labarin mubtada tushen zance shine ya zama jarun wa majrur, harfin da ya wasali ƙasa da abin da aka yi wasali ƙasa. Duk inda ka gan shi a cikin Qur'ani ana katsewa aka yi maka na farko mai alif da lanjaye, aka shigo da harafin da ya wasali ƙasa. To in aka ce alkitabu mubtada ne, ina kabar hudun? Domin ka'ida kabar yana yin marfu'un rufu'a ne ko? To alkitabu fil ko asurju ala farsi, asurju mubtada ne, ina kabar din? Wa zai ansa mana labarin da yake bayarwa? Ina yake labarin da yake bayarwa? Yanzu fa yi maganar ya ce abin da jarin wa majarurin, harafin da ya wasali ƙasa da abin da ya wasali ƙasa su ne labarin.
Fi ƙidmari.
Yanzu na ce qalat rusuluhum afillahi shakkun, afillahi qalat rusuluhum, saboda an katse waccan magana sai aka ce qalat, ba a ce wa qalat ba. To annabawan suka ce afillahi qalat rusuluhum, annabawan su suka ce. To me suka ce? Mubtada, ina kabar din?
Lahi shakkun.
To ai kabar yana yin rufa, ina rufa afillahi?
Saboda fi.
Gafiyar ujarra.
Sai a ɗauki kabarin ɗin a dawo da ita bayan jarin wa majarurin shakkun. Ba za ka taɓa ganin ƙalar zuwa abillahi shakkan ba.
Ko shakki.
Ko shakkin ba zai ba. Saboda nuna maka yanzu ka shiga sabuwar magana, amma ina kabar labarin da take baka? Bari ka ji. Ƙalar rusulhum, annabawan nasu suka ce afillahi, yanzu game da al'amarin Allah, sai suka shiru. Ina labari?
Ba labari.
Babu labari. Ƙara samun gaba to.
Shakkun.
Shine kabar ɗin. Kana tsayawa nan gurin ba za a gane me kake nufi ba, sai ka kawo wancan ɗin dai. Sai ce wai za ba hasta ko? Idan ka sake bincike fi da batin rabi'a kashi na huɗu, ra'aita za ka ba da kullum mubtada, bayan kowane tushen labari akwai zarfun. Kaga bayan mun yi zarfu makan, Au zaman ko zarfu zaman. Wa annal fa'idata. To me zarfu makan, me zarfu zaman a wani a nan gurin? A gaya mana mun yi shi, in ba mu yi ba mu wuce.
Alkitabu fi.
To alkitabu ne zarful makan kenan.
Fi ɗin malam.
To.
Alharakatu tuqwal.
To wani ya tafi kuma wani ya ɗauko daga tushe kuma. Yanzu in na ce ismul zaman da ismul makan nake nema, yanzu a ce a kasa gano su a wannan karatun, anya duk fa mun wuce.
Fil qintari ismul makan.
Yanan karanto min kalma kai kawai.
Qintar nan ismul makan.
To fa da ke sabo kenan. Fauka guri ne ko ba guri ba ne ko lokaci ne?
Fauka wuri ne malam.
Amama fa?
Waje ne shi.
Ta hata fa?
Ismul makan.
Ai baka ci baka yi ƙoƙari ba. To shi yasa ya ce zaka ga akwai zarfu makan au zarfu zaman, wa annal fa'idata tatim tammat bi hadha zarfi. Wannan zaka ga fa'ida ta cika da wannan zarfin, fa yakunu huwa al-khabar, zai zama shine kuma labarin. Duk inda kaga fauka ko amama ko tahta ko ba'ada ko wara a cikin Qur'ani, abin da zai biyo bayan su shine labarin da ake baka. Fa yakunu wa yusamma hadha aidan, to kuma shine dai wannan wanda ake kira shabahu jumla ɗin can da ake maka misali a farko. Ka'ida ta saniya ba'adal mi'a, takwas bayan ɗari, 108. Kama ya kunu khabarul mubtada, kamar da labarin tushen zance yake zuwa mufradan ƙwaya ɗaya, ya kunu jumla fi'iliya, yakan zamanto jumla ta aiki, au jumla ismiya ko jumla ta suna, au shabahu jumla ko makamanciyar jumla. A tantance mun me jumla fi'iliya, me jumla ismiya, me kuma shabahu jumla, kama da jumla din. Dan ba wanda ba mu ba a baya. Yanzu idan Qur'ani ya zo ya ce Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha, wannan jumla fi'iliya ce ko ismiya ko shabahu jumla ce?
Jumla shi ismiya.
Me?
Jumla ismiya.
To Alhaji Ali ya ce shabahu, kai ka ce ismiya. Sai ku sasanta tsakanin ku, wani ya tura wani.
Jumla ismiya wala.
Ya aka yi ta zama jumla ismiya?
Saboda suna ta fara da
To suna ta fara da shi.
Allahu.
Wallahu ya hadi man ya sha'u, ita kuma jumla me wannan?
Ita ma jumla ce ismiya.
Ana ta faɗo kenan a nan kuma. Yanzu fa aka ce alharakatu tuqwa fi'ili mubari'i, tunashidu fi'ili mubari'i, adata fi'ili amri, zabar fi'ili madi, ai adata fi'ili madi, kuma can ya hadi ya zama jumla, kuma dukkan su ismiya. Walla Allahu latifun jumla ismiya, wallahu ya hadi jumla ismiya. Karatun na hedi ayi kawai, amma ya abin da hadi yayi. Aw shabahu jumla ay zarfan aw jaran aw majrurun, shine shabahu jumla. Alqaidatu salisa ba'da al-mi'a salisa, da za a she ba samina bace, saniya ce. Jumla ta 103, yajibu an tashtamila jumlatul khabari, ya wajaba a ce jumla ta labari ta ƙunshi ala lamirin lamiri yarbiduha, wadda zai dunkule ta ya hada maka ita bil mubtada da tushen zancen. To wannan karatun ba sai a hankali.
Ba wanda za a iya gani.
Ana gane mana. Okay.